Yallaɓai, ni kuwa ina son mu yi wata magana da kai.
Ina sauraron ki.
Magana ne akan makarantar su Anisa. Me zai hana a maiso su nan su dinga yin karatunsu a ƙasar nan?
Haba, kamar su Hanisa, a ce su yi karatu a nan gida? To ina ma makarantun suke a nan da za a ce kamar su Hanisa su yi karatu, digiri ba za su yi digiri ɗinsu a nan gida? Ina, ba zai yi ba.
Wannan fa zai iya zama laifinku ne. Ku ne fa wanda za ku tsaya wajen ganin ilimi da lafiya ya inganta.
Yanzu idan aka ce mun ɗebi maƙudan kuɗi mun zuba a wannan harkar da kike magana, a gyara makarantu, a gyara lafiya, a yi kaza na makarantun gida, to ta yaya za mu fuskanci siyasa da me take tunkaro mu a yanzu da kike wannan maganar? Ai saboda haka dole ne mu nutsu mu mai da hankalin mu kan siyasa. Siyasa ita ce ni, ita ce ki. Matsalolin talakawa suna karewa ne? Talaka kullum kukansa kenan, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Idan kika masa nan, gobe zai zo ya ce ki nan. In kika yi nan, gobe ya ce, to ba za ta kare ba. Saboda haka mu ma dole mu ji da kanmu.
Yallaɓai, jama'an nan fa su ne ku, ya kamata su ma a duba su.
Kinga, a ji wannan magana da Allah, ba na son jin wannan maganar. Ai ba zai yi ɗebi maƙudan kuɗi in zuba. To da me za mu takarar? Ke kin san harkar talaka. Ki bar wannan magana da Allah, ba na so. Ba ta kawai.
Gimbiya kenan. Ana ta shirye-shirye, ana ta shirye-shirye. Yawwa, na ce ba? Ya batun schedules ɗinki ne?
Wallahi yanzu ma ga shi ne shi nake dubawa. To kamar dai yadda na faɗa maka da akwai gidan marayu haka, yara ƙanana. An je an ba su tallafi kamar yadda suke buƙata. Akwai kuma mata haka, zawarawa da kuma matan aure wanda suke buƙatar jari. Su ma na je, mun je mu tare da woman leader, an ba su. To akwai kuma ɓangaren asibitoci. Mun je mu irin ƙananan hospital na kusa da mu. An je an ba su.
Kin gane, kar ki rinƙa karauniya kina shiga cikin maza. Duk abin da ya danganci mata, a rinƙa sanar da ni. Amma maza ba na so kina shiga. Duk da ma this is the first time da muka fara contesting takara. Abin da nake so da ke shi, ya kamata mu rinƙa yin abubuwa a hankali, mu rinƙa bin su a hankali. Saboda waɗanda suka gabace mu, ko in ce mutanen da suke kan mulkin nan da muke so mu karɓa a hannunsu, mutane ne wanda ba su da imani, ba su sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora musu ba. Suna nan mutane sun bar mutane a cikin wani yanayi. Ni abin wallahi da na je wani ƙauye, abin sai da ya kusa ya sa ni kuka. To kin ga idan muka ce za mu tsaya mu takara, to dole za mu rinƙa facing challenges. Kin gane?
Haka ne.
Shi sa ba na so ki rinƙa shiga cikin hidimar maza. Ke matata ce, ban so a ce duk inda kika ga dama za ki rinƙa faɗawa ba. Shi sa ba na so ki rinƙa shiga hurumin maza. Yawwa.
Ok, to ba matsala. Duk dai wannan kan an gama da su insha Allah.
Yawwa, Honorable. Wannan bari mu karanta saƙonnin email yau, tunda jiya na message ɗin nan duk ba su yi wani amfani ba.
Karanto mu je.
To ga dai guda ɗaya daga anguwar Gangare.
To.
Salamu alaikum. Allah ya ƙara wa Honorable yawan tsawon rai. Ah, ka ji talaka mun. Talaka in zai cuce ka.
Wallahi akwai kalamai.
Musamman zai cuce ka fa Honorable.
Ni.
Allah ya ƙara ma tsawon rai, ya sa ka fi haka. Wato Honorable, abin da yake tattafe da mu shine muna neman alfarma da agajin gaggawa wajen gyara mana wutar lantarki, wato ma'ana transformer kenan.
Transformer haka.
Eh, sakamakon yara ɓata gari da suka sace man transformer, hakan ya yi sanadiyyar lalacewar wutar yankin da kuma transformer.
Shine muke neman alfarma da honorable ya siya mana sabuwar transformer domin mu ci gaba da amfani da wutar lantarki a anguwar. Wannan ai hidima ce ta ma'aikatan lantarki, mu kuma ina haɗin mu da shi?
Ka nemi hanya, amma ka bari za a yi. Wannan matsalolin duka za a yi su. Idan talaka ya faɗi irin waɗannan koke-koken, to tara su ake yi sai zama makamin neman zaɓe. Idan aka tara, idan lokaci ya yi, kana ji na ko? Sai a ɗan kuncina sai a yi, sai a ɗan kuncina sai a yi. Ka gane ko? Kowane yanki sai a ɗan kuncina kaɗan sai a musu. Idan ba da haka ba, to mutane za mu tsaya da ƙafafunmu.
Gaskiya.
Dole da irin waɗannan lissafan shine za ka yi takararka ka kuma zauna ka kuma wanye lafiya. Akwai talakan da zai zo hannun ne ya ɗaga ma yatsa? Duk wani talaka da zai zo ya ɗaga ma yatsa don kusa da ita.
Wato honorable, da zan faɗa ma wani abu da za ka sha mamaki.
Na sauraron ka.
Ai ban taɓa sanin cewar duk shugaba mungu azzalimi a takarar siyasa ina ga a bayan ka yake, wallahi honorable. Allah ya taimake ka.
Ai hidimar siyasa haka take. Kana ji na ko? Idan buƙatar hakan ta taso, sai mu ɗauki buƙatunsu sai mu jefe su saboda mu masu mana buƙatunmu. Ka gane ko? Idan aka yi haka sai ga ko an zauna lafiya. Kai za a ringa ganin ka da mutunci. A san cewa kuma ka dai gane. Yawwa.
Allah ta honorable ke faɗa ma, ai kana yin sanatan nan muna ƙara huɗu sai gwamna.
Allah.
Billahi lazi la mu je mu tawa da za mu ɗebo duk kuɗin mu zuba aljihun mu honorable, mu ci mu more. Allah sarki.
Ba na so a dinga shiga hurumi na Ubangiji. Allah ne ke biya buƙatun kowa.
Gaskiya.
Amma ba mutum ba.
Gaskiya honorable.
Kowa ka biya buƙatun.
Mu mu ci kuɗin mu. Allah ne ya ba mu ruwa.
Kai ma shege ne mana ba. Wallahi. Shi yasa nake son tafiya da kai. Yawa tausayin nan kai ma ba sosai ba ne a tattare da
A'a honorable, ai ba za mu ci tausayi talaka ba.
Kai, wannan ƙasa tamu, wai yanzu gashi na fito neman ma ban samu yadda zan yi ba. Ɗan aikin da za ka nema a wajen jama'a ma ka ɗan samu abin da za ka kai wa iyalan naka ma abin duk ya gagara. Ka rasa ina za ka san aikin. Sannan ga Asabe ma tana nan haifuwa ko yau ko gobe. To ba ma ta wannan ɗin ba tukunna, yau a samu ma abin da za a cin a gidan babu. Jiyan ma dai gashi dai da rana dai an samu, amma dai da daddare gashi ba mu samu ba. Kai, wannan ƙasa tamu, yanzu a haka za mu rayu a ƙasar nan? Gashi su manyan nan babu mai faɗa musu. Ya Allah, Allah ka kawar mana waɗannan munanan azzaluman shugabannin. Gashi dai a halin da suka samu, ya Allah, kana ganin su, ya Allah, sun fi ƙarfinmu, amma kai ka fi ƙarfinsu, ya Allah. Allah ka kawar mana da waɗannan azzaluman shugabanni.
Assalamu alaikum. Yawa, kina ji na jiya ne? Eh, kamar dai yadda muka yi magana da ke ɗazu, to mun yi magana da shi, na masa bayanin komai da komai. Kuma insha Allahu ya fahimci duk abin da an faɗa masa. Kar ki damu, baki da matsala. Ya ce za a siyo injin ɗin da kuma abin keken ɗinkin nan ko? Duk dai na masa bayani kuma insha Allahu ya fahimta. A'a, ba ki da matsala, kar ki damu. Da akwai kuɗi ma da ya bayar da ya ce za mu je mu za a ɗan rarraba haka, ko kuma in kira ki sai ku je ko a raba. A'a, ba matsala.
Abokina, na taɓa ka da alkhairi.
Me ya faru, abokina?
Musa Mai Doki ya raba wa abokanai na mashina har guda 10, har gida suka zo suka sama suke gaya min abin alkhairin da ya musu. Watan mutumin nan fa ina wannan karan ma zai ƙara wina a zaɓen nan.
Ana magana ɗan zaki, wa ake magana Musa Mai Doki? Abokina.
Ai nasara tana ga Musa Mai Doki, ga izza, ga kuɗi, ga jama'a. Wa yake magana ɗan zaki? Waye ɗan zaki? Me aka yi ɗan zaki?
Ai dodonsa ya fito, ai ɗan zaki. Kai ka san ɗan zaki kuwa? Mutumin da kwanan nan ya ba tallafi, ya ba manoma taki domin su amfana?
Waye ɗan zaki? Yaushe ya fito, yaushe aka yi shi a siyasa? Dan taka ka daina wannan magana. Magana ake ta manya, masu kwarjini, masu izza. To don taka ka bari Musa Mai Doki Wannan karan ma shi zai yi ne. Ka bata min rai, tafiya zan yi, amma kai baka san waye Musa Mai Doki ba. Ina ga ya kamata ka binciki waye Musa Mai Doki, zaka sha mamaki.
Wato Allah ya taimake ka. Mutane fa suna nan suna ta ƙorafi ga yara 'yan social media nan suna ta gayan abubuwa dai marasa daɗi, kai ka san yanayin abubuwan.
Abinda ba za ka gane ba.
Na.
Wannan ai ba wata matsala ba ce. Bari in tuna ma, ai akwai shekarar baya akwai matsalar titi wanda suka yanke ruwa ya ruguza da su. Ba a ma samun damar shigowa gari. Ban samu na gyara wannan ba. To da wannan nake so na yi kamfen. Zan nuna wa mutane za a gyara shi a kan lokaci. Ka gane ko? Za mu ɗauko aikin gaga-gaga. Ka gane ko? Ko hankalinsu zai dawo kanmu a yi aiki da tso. Ka dai gane.
Alhamdulillah honorable, wannan tunani ne mai kyau. Wato ta inda aka hau tana ake bi a sauka. Gaskiya ne honorable, shi yasa muke jin daɗin mu'amala da ku saboda kanku. Allah ya taimake ka.
Wannan magana da kake na yara 'yan midiya su ce waye su ce waye a midiya, su za mu sake kirawowa. Idan muka kirawo su, kana ji na ko? Sai mu saya musu sabbin wayoyi, sai mu ba su na data. Ko baka ce musu komai ba, sun san cewa wanki za a mana, za a wanke mu fes, duniya ta gane cewa eh, ba mu da matsala a wannan layin. To haka ake bi da kowane irin mataki. Ba wai ka rungumi mutum da faɗa a zagi, a'a, kai masa maƙarƙashiya sai ka ci shi da yaki.
Wato gaskiya honorable, wannan motsin yayi, shi yasa kake burge ni, kaga kullum ina makale da kai. Duk wani ɗan siyasa zan bi in je ma abin da suke tattauna in zo in faɗa ma. Yau honorable. A honorable, ai na so in zo tun jiya in faɗa ma wani abin da ke faruwa a cikin gari, to amma kasancewar baka nan shi yasa an ce bari in faɗa ma yau. Wato akwai wani yaro nan ɗan ƙarami ɗan bayan mene sunan unguwar nan Matsango. Sani Umar Yubaro, wanda dai aka fi saninsa da ɗan zaki. To jama'a dai gashi nan suna ta posting ana mar fatan alheri, sai cusa kansa yake jikin 'yan siyasan nan tamu. To ban san dai me yake nema ba, kuma ga dukkan alamu kujerar ka yake hari, dan yaron nan ba shi da mutunci. To in ce bari dai in zo in faɗa ma san shi ma tun kafin ya nisa san matakin da za a ɗauka a kansa.
Abin da ke so ka gane, na ɗan ji kaɗan daga cikin motsinsa. Wannan ai yaronmu ne a siyasa. Wannan tenuwar fa zai fara. Mu da muka fara tun tuni kuma zai yi motsi a gabanmu. Ka kwantar da hankalinka in dai don wannan ne. Mun take shi, mun ma wuce. Ya je ta burin kaɗi masa a gari. Ba ka da matsala in dai don wannan ne. Ka kwantar da hankalinka kawai. Wai zaki ne ko da mutane? Duk rabu da shi. Faɗa ma ko kura ce. Shi talaka ai bai da wahalar sha'ani. Mai kuɗi ne za ku yi ta tirzawa da shi, amma talaka bai da wahalar sha'ani. Ka gani da ka kira shi ka ba shi kuɗi da ba sa kara sun karya ba, ka gama da layinsa. Ka ɗan kira wancan, ka ɗan siya musu nafe, ka ɗan kira wannan, ka ɗan siya musu keken ɗinki, ka ɗan kira can unguwar, ka ɗan siya musu wani ɗan mashin ɗin da suke menene boxer. Ka gama da lissafin su. Mutum huɗu biyar an kai wannan ya mutsa hazo shikenan. Kwata da an kada ka irin wannan akwai target ɗinsu.
Assalamu alaikum.
Na san baka gane ni ba. Idan ba damuwa, ina so mu haɗu da kai ne.
Haɗuwa kuma?
A'a, baka da matsala. Duk inda ka ga ya ma, duk inda kake so ka ga ya kwanta ma a ranka, ka faɗa min, ni zan zo in same ka.
To gaskiya ba zan iya haɗuwa da kai a wajen da ya saba ƙa'ida ba. Kawai mu haɗu da kai a harabar gidana.
O gidanka? Ba damuwa.
Insha Allah zan.
Allah ya kawo ka.
Baka da matsalan Allah ya. Kai, ɗauko mana mota, za mu fita yanzu. Hanzanta.
Lafiya?
Ranka ya daɗe, ka san menene? Da ban so ne magana ba, amma gaskiya hankali na bai kwanta da wannan kiran da ya maka ba. Saboda ka san fa su halin irin wa'annan abokanan takarar.
Wato, ina sane kuma ki bar shi ya zo in ba abin da zai faru insha Allah.
Amma fa ka san halin su.
Kina ji na? Magana ta gaskiya. Na san me nake. Duk da ƙarfinsa da yanayin yadda yake, na san ya za in buge shi. Yanzu ma zamanin da nake nazari nake. Da mutum. Assalamu alaikum. Ka sami isowa ne? To magana ta gaskiya, honorable, kar ka shigo min da 'yan barandan siyasa nan taka. Kawai ka shigo cikin gida, ina harabar gidan.
Waye turo ka? Kuma me kake da buƙata?
Haba Honorable Musa Mai Doki. Ya kake magana irin ta yarinta? Yanzu kamar ni, ta za ka ce wannan ya turo ni?
A zahiri na hakika, idan kuɗi kake so, biliyan 10, 20, kai tiriliyon 1, ka faɗa min in dire masu, ba ka zo kai takara da ni ba.
Magana ta gaskiya, magana ta zahiri. Talakawan wannan yankin su ne suka ji a ransu, suka yanke hukunci, suka ji in fito takara domin na wakilce su.
Ka fuskanta gane inda in dosa, shi zaki baya sarewa.
Idan sarewa kai, sulhu za ka nema.
Wato yaro, yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka.
Takara ta ba fashi.
Ina mai baka umarni da ka janye takarar.
Za mu tsaya, za mu yi takara, kuma za mu yi nasara da ikon Allah. Na barka lafiya.
Ka gane abin da nake faɗa ma. Wato wannan na fuskanci ya zo ɗan tsaurin kai kenan?